Banda wasa cikin ruwa, banda kuma shan ruwan sanyi. A kula da ko me ya faru a sa shi a kai shi asibiti, ana buƙatar wannan ƙwarai da gaske. Kamar yadda ake bayyana kowane rana wani ciwo ko wani abu akwai ranar shi. To mahimmancin kuma na sickle cell ɗin nan kamar yadda ake na sauran shine a faɗakar da mutane su san abin da ake nufi daga ciwon sickle cell ɗin da kuma hanyoyin da za a bi a kakkauce musu da kuma yadda za a kula da masu ciwon. In an tabbatar da yaro sikila ne, ya kamata a sa kyakkyawan kula a kansa. Na farko a riƙa kai shi asibiti da an san magani, yana shan magani, ana samun abinci mai gina jiki da kuma abubuwan da za su taimaka mashi don ya zauna cikin ƙoshin lafiya. Kada a yi sakaci, da an ga wani ɗan ciwo ya fara ya kamata a yi sauri a je a gaya ma likita a faɗi domin a taimake shi, saboda su larurarsu tana da wahala ƙwarai da gaske, domin jininsu ba kamar jinin sauran mutane lafiyayyu ba ne. Su suna buƙatar kyakkyawar kulawa. A gaskiya lokacin sanyi sukan zama suna sauro tukun na farko. In akwai sauro za su fara malaria. In akwai malaria kuma za ta riƙa kakkashe musu ƙwayoyin jininsu su zama kaɗan kaɗan ba su da jini. Sannan ba a son kuma su zauna cikin sanyi ko kuma su shaƙi sanyi, domin shi ma zai sa su su fara tari, mura da kuma lumfashinsu ya fara ƙaranta. To akwai abubuwan da ya kamata a taimaka musu, shine a sa tabbas sun sa kayan sanyi kuma an kula da su da daddare, kuma kar a ce za a sa kawai bargo a rufe su, domin aka sa bargo in uwa na kwance tana bacci ita ta san ta rufe da bargo, yaro ƙarami ba haka ba ne, yana iya motsin farkon shi yana iya cire bargon. So a tabbata an sa mashi kayan sanyi, safa, hula, dogon wando da suwaita sai ya kwanta abin shi. So a kula sosai, banda wasa cikin ruwa, banda kuma shan ruwan sanyi. A kula da ko me ya faru a sa shi a kai shi asibiti, ana buƙatar wannan ƙwarai da gaske. Cikin sanyi nan bai kamata a yi ta aiken shi cikin sanyi ba, je ka ka ɗauko kaza ko je ka ka siyo kaza. Kamata ya uwa ta ma 'yan uwan shi bayani cikakke domin su ba shi abin nan ɗin shi, 'yancin shi na cewa shi baya da lafiya, maimakon a yi ta aiken shi cikin sanyi yana shan wahala. Don Allah a kiyaye, iyaye da yawa suna yin wannan kuskuren. Idan suka shaƙi sanyi da yawa ko sanyi ya buge su da yawa, domin in sanyin hunturu ne ma duk inda ba su rufe ba a jikinsu, idan sanyi ya buge su jiyojin gurin za su kakkama su matse. In suka matse kuma kaga an samu cushewar hanyar gudanar jini, kuma shi ma wannan zai kawo tashin ciwon su. So lallaɓar su za a yi a kwatanta musu su yi haƙuri, in rana ta yi za a cire musu kaya, ko kuma in iyayen sun fara jin zafi a jikinsu kuma sai su cire musu.